Ka bai wa rayuwa ma ba za a iya nuna komai ba, ka tafi kamar dama ba ka zo ba. Zuwan wai yawon bariki ko yawon duniyan ko kare ake cewa bai zo gida ba kuma bai yo aike ba, kaga gantale ya tafi kenan. Allah ya sauka. 80 zuwa 90, 120. Na'am. Saboda haka da zaran ya zamanto akwai saiti, akwai planning, akwai tsari a rayuwa, akan ci moriyar rayuwa. Ka ga cewa wani kamar ya shekara 100, alhali duka shekarunsa kaɗan ne, amma ya yi alkhairai masu yawa. Don haka ya ce ya sanya ma kanshi dustur, shine plan, zalla yaltazimu bihi, kuma ya kiyaye wannan tsarin da ya sa ma kanshi. Dan ba wai ka yi tsarin ba kamar yadda muke a ƙasanmu, za ka samu akwai iya tsari, amma meye yake biyowa ba? Ana implementing, ana ɗabbaka abin, ana tsayawa a aiki da shi. To ba tsarin ba, a ga ka kiyaye. Saboda haka yaltazimu, shi ya kiyaye abin da ya tsara ma kanshi, wa yuraddiduhu, kuma kullum yana nanata shi, mamtaddat bihil hayatu, iya tsawon numfashinsa. Haithu kana yaqulu, yakan faɗi wannan jumloli ga sunan jere har guda biyar. Jumloli ne ga sunan jere har guda biyar. Ya ce: ma ahsanal Islama yazinuhul imanu. Ya ce babu abin da ya kai ƙawar musulunci idan ya samu ƙayatuwa da ƙawar imani. Don haka abin da yake hari kenan, na ɗaya kenan. Wa ma ahsanal imana yazinuhu tuqa. Sannan babu abin da ya kai ƙawatuwar imani in ya samu ƙawar taƙawa, shine tsoron Allah. Wa ma ahsana tuqa yazinuhu al, kuma babu abin da ya kai kyawun taƙawa idan ta samu ado da ilimi. Sannan ma ahsanul ilma yazinuhu al-amal. Sannan babu abin da ya kai kyawun ilimi idan aka ƙayata shi da aiki. Wa ma ahsanul amala yazinuhu rifq. Kuma babu abin da ya kai kyawun aiki idan aka ƙawata shi da arrifq. Arrifqu ana cewa bin abu cikin natsuwa a tsanaki. Wannan arrifqu shine zai zama ƙawar ayyuka yayin da aka ƙawata su da arrifku. Waƙad wazara, kalmar wazara a larabci tana nufin ya zama waziri. Waziri shine minista. Kad wazara Raja'u ibn Haiwa li ta'ifatin min khulafa'i Bani Umayya. Rayuwar Raja ya zama waziri ga wani sashi na daular khalifancin Banu Umayya, ibtida'an min Abdulmalik bin Marwan wa intiha'an min Umar bin Abdulaziz. Wannan khalifofi na daular Umayya tun daga farkon Abdulmalik bin Marwan, ina nufin mana shekara ta 86 bayan hijira, har ya zuwa khalifancin Umar bin Abdulaziz, ina nufin shekara ta 90 kusan da bakwai shi ma bayan hijira. Wannan duka khalifofin da aka yi sun yi yayi da wannan Raja, sun kawo shi hannun damarsu, sun kawo shi kusa da su, saboda abin da suka ga yana da shi na ni'ima da baiwa. Wannan ya nuna ba laifi ba ne ba idan har an samu malami zai iya yiwuwa ya yi tarayya da masu milki da sunan haska masu abin da zai taimaka bisa samun mafita, ko kuma abin da zai yiwu ya zamanto mahangar addini, gwargwadon halin damar da suka bashi, shi kuma gwargwadon zuhudinsa da kamantawarsa da ƙoƙarin ɗabbaka abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ni'imta shi da shi, da kuma gudun kwaɗayi da tozartar da kai da sauransu. Kamar yadda insha Allahu duk wannan lissafin da nake za mu same shi a rayuwar wannan bawan Allah dalla-dalla, inda za ka ji cewa tarayyar shi da wannan shugabanni bai zamanto ɗan amshin shata ba.
Bai hana shi faɗa musu gaskiya ba, kuma bai sa ya zamanto a matsayin wanda za a yi abu ba a gaban idon shi sai ya zama ɗan amshin shata ta yadda abin da mai mulki yake so shi ma shi za a yi, baya da cewa da haka aka yi da yafi. Amma ku gane, kuskure ne ya zamanto za ka ɗauki mataki na faɗa da shugaba ko gaba da gaba ko kuma ta hanyar tunzura wasu mabiya da sunan kai kai ne ka hango daidai, shi bai ga daidan ba, ba tare da hikima ba. A nan za mu koyi hikimar yadda ake ma masu milki nasiha. Ta wace huska? Shin ana tafiya ne direct, mimbari ake hawa, kafafen yada labarai za a shiga, ko koya za a yi? Duk za mu ji abin da ya shi yasa ya ce wa kad wazara Raja bin Haiwa li ta'ifatin min khulafa'i Bani Umayya ibtida'an min Abdul Malik bin Marwan wa intiha'an bi Umar ibn Abdul Aziz. Mun ji wannan. Lakin silatahu bi Sulaiman ibn Abdul Malik wa Umar ibn Abdul Aziz faqat silatuhu bi man sabaqahuma min al khulafa. Yace sai dai alaƙarsa da Sulaiman bin Abdul Malik daga cikin wannan khalifofi da aka yi, da kuma alaƙarsa da Umar ɗan Abdulaziz daga cikin wannan khalifofi da aka yi, ta fi alaƙarsa da waɗanda suka gabace su na daga khalifofin wannan daula. Wa qad adnahu min qulubi khulafa'i Bani Umayya rajahatun fi ra'yihi. Abinda ya jawo khalifofin nan suka kawo shi kusa da su, sun hangi yana da kaifin basira, hangen nesa, tunani mai haske mai kyau. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya jawo, ba kwaɗayi ba ko tumasanci ko bambaɗanci ko wani abu makamancin wannan, ba shi ya cuccusa kan shi ba, a jawo shi aka yi a jika da aka hango akwai amfanuwa da al'umma za su yi da tunanin shi. In kun lura, lokacin da Annabi Yusuf yake faɗin fassarar mafarki, ya faɗi wannan kalma: "Ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim", cewa a bani kulawa da baitulmali don ina da ilimi kuma ina da amana. Wannan ba zuga kai ba ne, amma malamai suka ce kamfen ne ta huskar da kasan gaskiyar haka abin yake. Yasa suka ce ya halatta in kana da wani quality da masu yiwuwar su naɗa ka a matsayi ba san wannan quality ba, ya halatta ka tallata musu shi da sharaɗin ba neman milki ba, a'a, neman ka zamanto ka sauke wani nauyi wanda damar milki ke iya baka shi. Ina fata mun fahimta. Kuma da wannan ne aka ce idan har mutum na da manufa ta kirki kuma ya san babu wanda ya fi shi cancanta da gaske, to ba laifi ba ne ba ya fito ya kamfen na kansa akan a bashi jagoranci. Ij'alni ala khaza'inil ardi, naɗani, bani jagoranci a riƙon taska. Kai yau mutum ya zo yana cewa, to yalla bai, Allah ya ba ku milki, to ni fa za a ba finance minister. A ce kaji haɗama, wai ma ministan ma finance yake so. Saboda haka ya gina rijiya ne yake son shi ma sai ya cika ta. To dai wannan shine. Don haka kusancin shi da Sulaiman bin Abdulmalik da Umar dan Abdulaziz ya fi ƙarfi fiye da sauran. Kuma ko da kallon rayuwarsu kuka yi, za ku ga suna daga cikin nagari da suka yi ma daular musulunci gudunmuwa babba. Don zamanin Umar dan Abdulaziz ma ai mun ji cewa kusan an ga adalcin da ya fi kusa kama da milkin khalifofi da suka gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kada arnahu min qulubi khulafa'i Bani Umayya rajahatun fi ra'ayi, farko kaifin basira, wa sidqun fi lahjati, sannan gaskiyar zance, wa ikhlasun fi niyyati, sannan tsarkin zuciya, wa hikmatun fi mu'alajatihi al-umur, sannan Dabaru na yadda za a magance duk damuwa, duk al'amari in ya taso, to Allah ya ba shi dabarun da in aka bi kuma sai a fitar salin alin, ba rauni, ba karta, ba damuwa. Thumma tawwaja zalika kullihi bi zuhudihi bima fi aidihim. Ga babba, wannan shine babban abin lura game da alaƙar duk wani mai ilimi ko malami da mai mulki. Ya ce abin da ya zama kambin hular sarauta na zaman shi tare da waɗannan ya fi ƙayata shi gaba ɗaya, bayan saitin ƙwalwa, bayan ikhlasi, bayan kyakkyawan niyya, bayan hikima wajen warware matsaloli, sannan zuhuduhu bima fi aidihim, baya da kwaɗayi, baya da kwaɗayin abin da masu milki suka mallaka. Wannan shine zai sa in kana da malami ka iya faɗin gaskiya ma mai mulki yayin da ba kwa kwaɗayin abin hannunsa. Ina jin za mu iya tuna Hassanul Basari da irin yanayin yadda bai sassauta ba wajen faɗin gaskiya a inda aka buƙace ta a fadar mulki. Saboda haka zuhudu game da abin hannun mai mulki yana iya sanyawa ka samu ƙima, ka samu martaba, domin baka riga ka bayyana mai takka ba a fili. Bima fi aidihim min aradid duniya, cewa ba ruwan shi, bai da kwaɗayin abin da masu mulki suka mallaka na ganimar duniya. Mimma kana ya tazahamu alaihi mutazahimuna, abin nan da jama'a suke gogoriyo a kan shi, shi bai dame shi ba. Ko yau za ka iya samun nasara a rayuwa idan ka ɗauki al'amarin abin tara abin duniya gwargwadon buƙata, babu haɗama, babu zari, babu handama. Irin wannan zai sa ka zamna lafiya. Kun ga galibi za ku ga nan cikin masallacin, ba zan ce muku na san gaibi ba, amma da damanmu nan mun fi sahabbai kayan sawa. Kun san labarin gwamnan da ya zan rigar shiɗa? Eh? Sa'idu bin al-As. A nan masallacin akwai mai riga 10, sai abin da ya gaba, sai dai in bai tara su ko da gwanjo ya wuce 10. So kun ga, amma still gani muke yi cewa ba mu da, ba mu da, ba mu da. To wannan ba zai ba mu mu zauna lafiya ba. Amma da za mu ji muna da, muna da, muna da, to ba ma da matsalan da za mu ɗauko mu ɗora ma kanmu wacce hadda za ta sanya yake halas yake haram ya baibaye mu. Dan galibi abin da muke fama da shi da rigimanmu da ma har za ka ji ana a aikawa na lahira don ya tare mun gaba, in ka kalla ba akan asasiyat ba ne, akan kamaliyat ne. Ma'ana ba akan fundamentals na rayuwa ake nema ba, a'a, akan abin da ake ce ma fashion ko kuma wani abu da za a ce ba necessity ba ne ba dai. Mun fahimta? Saboda haka wannan bawan Allah kaka ce bai da iyali ko bai da buƙata ko zuciyar shi ba ta kwaɗayin dukiya, amma ya kyamaci abin hannun wani ko da yana tare da mai abin, amma ya sa ma zuciyar shi ƙana'a, wadatuwa da abin da Allah ya tsinka ya baka komin ƙarancin shi, wallahi ba mai wulaƙanta ka. Za ka yi ƙima kuma za ka yi izza kuma za ka yi buwaya. Amma yayin da mai shi ya fara ganin kana su sun koyar da kai saboda abin hannun shi ba dan Allah ba, kuma wallahi kila ka ma fi shi dan mallaka abin, kawai hangen rogo kake ma wai kaɗa. Saboda haka za ka ga wani kana mashi wannan bi abin gaɗin don ya maka ƙarshe kila ka ma fi shi kwanciya hankali da rufin asiri. Saura duk bashin mutane ne yasa yake ta wannan ɗan abubuwan. Don haka ƙana'a ta sanya ba wannan bawan Allah ya samu daraja, ya samu ƙima, ya samu mutunci. Amma ka ga malami a gaban mai akwai, kai ka ce gawa ce gaban mai wanke ta.
Mai akwai ɗin nan yadda yake so haka za a yi. In yi fara'a a yi fara'a, in yi dariya malam ya dariya, ba kuma ya yi niyyar yin dariya ba, kuma ba abin bai ma ji abin dariya ba, amma ya iya. Saboda haka ka wadatu da abin da Allah ya kaddara naka ne, ka zamna lafiya. Wa qad kana ittisaluhu bi khulafa'i bani Umayya min azimi rahmatillahi bihim wa jazili ikramihi lahum. Kusancin shida khalifofin daular Umawiyya ba wai shi ya taimaka ba, a'a, aka ce min azimi rahmatillahi bihim, yana daga cikin babbar rahama Allah da ya yi ma daular Umawiyya da jagororin shi suka jawo wannan malami suna tare da su. Ba ƙaramin taimakon daular ba ne ba Allah ya samun wannan malamin tare da su, kuma karrama su ne Allah ya ba da wannan malami tare da su. Duk wannan ina fiddo mana idan su sun kasance almajiran sahabbai, an ce tarayyarsu da malami ba ƙaramin alkhairi ya ba su ba, to ina ga yau. Saboda haka kuskure ne ka ce ai malaman ne in ka biye musu sai ma su hana kama cin halas, cin mai daɗi, shan mai daɗi, komi duk za su bi ka su kwakwaɗe ma gwiwa, ka ji lifis ba za ka wani sharholiya ba. Amma duk da haka ɗan uwa ka daure, cikin duk taron malaman nan ya zan akwai wanda ka riƙe da sunan malaminka, al'amuran rayuwarka duka kakan tuntuɓe shi saboda gamsuwarka da shi, dacewarka da halayen shi, fahimtarka da shi, ya zame maka wani ƙuduwa wanda kake tuntuɓar shi a al'amuranka na yau da gobe. Milki kake na ofis, kasuwanci kake yi, kakka ɗauka baka buƙatar ilimin addini kwata-kwata a rayuwarka. Kun ga abokan zamanmu ba haka suke ba, duk lalacewar shi zaka ga yana da fasto. Ba na ce ba ne ba ka zama kamar da in za ka yi aure sai ka nemi ya baka sa'a, in za ka yi tafiya sai ka tambaye shi yaya yau taurari na gudu gabas ko suna arewa, sai ya ce ba sa'a kakka hita yau. Ba haka ake nufi ba. Amma akwai wanda zai hanga ma ya haska ma da hasken ayoyin ƙur'ani da kallo irin na karantarwar sunna ya baka shawara. Kuma ban ce wane ba, duk yadda abubuwa suka, akwai wanda za ka natsu da shi zai taimaka maka abubuwa da yawa. Domin yanzuru bi nurillahi, haka ma'aiki alaihi salam ya ce, yana kallo ne da hasken Allah, ba irin yadda kai wayanka da dabarunka kaɗai suke jagorancinka ba. Shi yasa a wani lokacin zaka ji duniyar tana neman ta ƙure, kana neman abubuwa su tsaya saboda babu wasu afkar waɗanda ke da alaƙa da wahayi. Wannan shine abin da aka ce ya zama falala da baiwa da karamci ga daular Umayya samun wannan malamin a matsayin na kusa da su. Falaqad da'ahum ila alkhairi, sababin haka ya juyar da tunaninsu suka koma suna son alkhairi. Wa dallahum ala turuqihi, kuma ya nuna masu hanyoyin da za a samar da alkhairi. Wa sannahum ani sharri, kuma ya tauye su ya tankwashe su daga isa ga sharri. Wa ausada dunahum abwabahu, kuma ya toshe dukkan ƙofofin da sharri zai biyo baya ta sababin samuwar shi tare da su. Wa arahumul haqqa wa zayyana lahum ittiba'a, ya nuna masu gaskiya kuma ya ƙawata masu bin gaskiyar. Wa bassarahum bil batil wa karraha ilaihim itiyanahu, ya kuma nuna masu ɓarna sannan ya ƙyamatar da su aikata ta. Wannan duk yana daga cikin abin da ake ba duk wanda zai kusanci mai milki shawaran. Wannan shine amfanuwa. Haka kai ma mai mulki ka kalli wannan ababe da ake lissafi su suka fi dacewa ga wanda yake kusa da kai da sunan mai ilimi yana nuna ma. Ba ya ta kawo ma gulman mutane ba, ce mutumin nan tun da ka taimake shi ya zama ɗan girman kai, yanzu ko ma zuwa gaishe ka bai, in ni ne kai tuni zan kira shi in mai tsirara. Kaga wai nan malam ne ya zo kusa da mai mulki amma kuma ka ji shawara abin ba daɗi. So kamata ya kai ma ka lura da irin wannan ababen, ya nuna masu gaskiya, ya ƙayyata masu binta, ya gano masu ɓarna, Ya tattoshe ƙofofin da za su iya yiwuwa su yi aiki da ɓarna. Fa nasaha lillahi wa rasuli wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Dan haka ya nasiha ga Allah, ya nasiha ga manzon Allah, ya nasiha ga jagorori, ya nasiha ga game garin al'umma. Ba inda nasiha saba ta ratsa ba. Walaqad waqa'at li Raja'i qissa. Yace Raja akwai wata kissa da ta faru da shi, amma ku kalli agogo. Mu tafi ko mu tsaya? In ji ku. Ladan na ga ka shigo a sukwane. To in dai lokaci ya yi kada mu yi nisa. Kissa ta faru da Raja anarat lahu tariqa, wadda ita wannan kissa ita ma ta taimake shi. Wannan kuma yana nuna muku ‘yan uwana, duk lokacin da wani abu ya faru da kai, kakka ɗauka wannan abun bai da ma'ana. Ka rinka lura da al'amuran da ke faruwa da kai ɗaya bayan ɗaya. Akwai wasu saƙunƙuna daban-daban da Allah ta'ala ke sanya isar gare ka. Idan baka damu da wani abu ba, ƙila shi ne sanadin tsirarka duniya da lahira, kai wurgi da shi. Don haka Raja bai manta da wannan abun ba, kuma ku lura da yadda abun zai faru. Fi mukhalatatil khulafa, wanda wannan shine ya ƙara kwarjanta shi da ingiza shi yayi tarayya da khalifofi. Wa haddadat lahu muhimmatahu ma'ahum, kuma wannan abin da ya faru shine ya ƙara nuna masa me ya kamata ya yi tare da su in ya yi tarayya da su. Rawaha bi nafsihi, shi da kanshi ya ba da wannan labarin abin da ya faru. Faƙala, yana cewa inni lawaqifun ma'a Sulaiman bin Abdulmalik, wata rana ina zamne ko ina tsaye tare da Sulaiman ɗan Abdulmalik fi jumu'in minan nasi, a cikin wani taro. Idh ra'aytu rajulan yattajihu nahwana wasata az-ziham, sai na hango wani mutum ya tunkaro mu yana ta keta taro. Wa kana hasnus sura, mutumin yana da kyawun zubi ko ce kyawun diri, kyakkyawa ne, khalilal hai'a, kuma ya yi shiga mai kyau. Fama zala ya shuku sufufa wa ana ma a shukku lahu yarumul khalifa, annahu yarumul khalifa. Yace haka ya rinka keto mutane, yana keto mutane, ni bana da wani shakka tunda na hango shi cewa khalifa ya tunkaro. Hatta hadhani, har ya zo saitina, wa waqafa ila janibi, ya tsaya gefe na, thumma hayyani, sannan ya gaishe ni, wa qala ya Raja. Ku ji ba san shi ba, amma sai ya kira sunana, ya ce ya Raja, innaka qad ubtulita bi hadha ar-rajul. Ya ce Raja, ka sani an jarrabe ka da wannan mutum. Wa ashara ila al-khalifa, ya nuna khalifa. An jarrabe ka da wannan mutum, sai ya nuna shi khalifa. Wa inna fil qurbi minhu al-khaira kafir, idan ka ci gaba da a kusantar ka da shi akwai alkhairi mai yawa, aw sharral kafir, ko kuma akasin haka. Saboda haka zai yiwu duk wanda ya tarayya da masu milki ɗayan biyu, ko dai alkhairi mai yawa ko kuma sharri mai yawa. Ya rage ga mai shiga rijiya ya tafi ta kako ta kafa. Don haka ya ce faja alƙurbaka minhu khairan laka wa lahu walin nas, ka sanya kusancinka da khalifa alkhairi gare ka da kuma alkhairi ga shi khalifa da kuma alkhairi ga sauran talakawa. Wannan uku duk za su iya samuwa in ka iya takonka. Wa'lam ya Raja annahu man kanat lahu manzilatun min as-sultani, ka sani ya Raja, duk wanda yake da dama na ya tarayya da mai milki, kuma mai milkin zai kawo shi kusa ya saurare shi, farafa ilaihi hajata mri'in da'ifin, sai mutumin ya amfani da damar ya kai masa koken buƙatar wani talaka mai rauni, la yastati'u rafa'aha, wanda talakan ba zai samu dama a bashi damar shigowa ba, bare ma ya faɗi ƙorafin talakan. Shi da ya samu daman sai ya wakilci talakan ya kai koken talakan ga mai milkin.
Duk wanda ya haka kuma ko a ina ne, laqiya Allah jalla wa azza yawma yalqahu wa qad thabbata qadamaihi lil hisab. Wannan mutum zai gamu da Allah ranan kiyama, ranan gamuwa da Allah, alhali Allah ya tabbatar da digadigan shi domin hisabi. Fassarar tabbatar da digadigai domin hisabi shine amma sauƙin hisabi da ba za ka samu tuhumar da za ta hana ka samun rahama ba. Su kun ga wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne, mu wakilci talaka a yayin da muke kusa da mai milki, mu wakilci marashi a yayin da muke kusa da mai shi. Mutum ne ya ware kaza ya ce, wane ina son zan yi taimako, sai ka ce to ai mutane yanzu ma ko ka fara ma za ka jawo makanka fitina ne, ka buɗe makanka ƙofar ɓarna. Yanzu da an san kana bada ba za ka ƙara zuwa garin nan ba cikin natsuwa, za su dame ka. Ko da haka kakka ma fara ko kaɗan ka yi taimako a wannan zamanin. Wane ma da ya taimaki wane har sata ya mashi. Wannan ba magana ba ce ba. In wani ya yi abin da ba na kirki ba, bai hana wani ya zama na kirki. In wani ƙarya yake a buƙatarsa, wani gaskiya ne. Don haka ya ce yayin da ka ambata buƙatar wani wanda bai iya ambata buƙatar shi a gaban wanda buƙatar in an gaya masa za ta biya, to kai ma gobe ƙiyama za ka ga biyan buƙatar ka gaba ga Allah. Ɗaya kenan. Kun ga wannan ya nuna cewa ashe ma wata hanyar samun aljanna ce kusantar mai mulki in za ka iya. Sannan ya ce wadhkur ya raja anna man kana fi hajati akhihi almuslimu kana Allahu fi hajati. Ka tuna ya raja cewa duk wanda ya tsaya dan buƙatar ɗan uwansa musulmi ta samu tabbatuwa, to shi ma Allah na cikin buƙatar shi. Ashe yanzu da muke da buƙatoci yan uwa rututu ba su kirguwa, abu ɗaya kawai za mu yi, mu tsaya ma buƙatar wani hatta biya, kawai mu sha kurumin mu, Allah zai tsaya a buƙatar mu. Kuma wallahi ba yadda za a yi Allah ya tsaya a buƙatar ka buƙatar ta ƙi biyuwa. Duk in har kana son biyan buƙata, to kai ma faranta ma wani rai, shigar da farin ciki a zuciyar wani, kaga abin mamaki. Kan ma ka wahala, wallahi ko baka ɗaga hannu sama baka ce ya Allah, kana biya ma wani buƙata, Allah yana shirye da biyan taka buƙatar. Wa'lam ya raja anna man ahabba al-a'mala min ahabbi al-a'mali ila Allah azza wa jalla idkhal al-farhi ala qalbi imri'in muslim. Yace ka sani ya raja, yana daga cikin mafi girman soyuwar ayyuka a wurin Allah ka shigar da farin ciki a zuciyar bawan Allah, zuciyar talaka, zuciyar mabukaci, zuciyar miskini. Kuma wallahi cikin sauƙi Najeriya akan ₦50 sai ka sha addu'a amma kai ka manta da ka bashi. Ya taba addu'a har cikin dare baka sani ba a 50 ɗin nan da ka bashi. Haga dama muna da ita da yawa. Yace mafi girma mafi soyuwa abu a wurin Allah shine ka shigar da farin ciki zuciyar bawan Allah talaka musulmi. To kun ga yanzu duk sati duk kullum wannan ba zai zama mai wahala ba a gare mu. Akan abin da kai kanka ma kila baka buƙatar shi, sai ka ga kayi ma kanka abin da masu maka addu'a ba za su kirgu ba. In matsala ta sauka gare ka su ji kansu ta sauka su tama addu'a a gaibi ba kama sani ba. In kuma alkhairi ya samu su tama addu'a akan Allah ya tsare ma alkhairin nan baka sani ba. Amma ka ji ana cewa Alhaji ya samu matsala ce, to ai Allah ya ƙara dama wa ke yayin shi. Allah ya baka farin jini ka kira bakin jini a kanka. To mu ida sa zuwa paragraph sai mu tsaya. Sannan ya ce wa fi ma kuntu ata'ammalu kalamahu wa ataraqabu ay yazidani minhu. Kun ji bawan Allah ya ce lokacin da nake tsayawa ina tuntuntunin kalmomin nan da yake faɗa masu tsada, ina gurin ya ƙaro min. Na danin khalifa ƙa'ila, sai na ji kira, khalifa ya kira ni, sai ya ce mana aina Raja bin Haiwa, ina Raja?
Fan ataftu, sai na waiga na karkata, nahwahu, na tunkari khalifa, wa qultu: ha ana za ya amiral mu'minin, nace gani ya amiral mu'minin. Fasa'alani an shay'in, sai ya tambaye ni kan wani abu. Fama kittu afragu min jawabihi hatta iltafattu ila sahibi falam ajiduhu. Ban daɗe da gama bayani na buga khalifa, sai na waiga in ga ina bawan Allah nan, ban gan shi ba, ya ɓace. Fatafattu almakana anhu nafdan, ya ce fanafattu anhu almakana nafdan, na kakkaɓe wurin nan kai ka ce wani tufafi ne aka ce wani abu ya shige. Na gama karkaɗe shi gaba ɗaya wurin nan, ban ga mutumin nan ba. Falam aqa lahu ala atharin bainan nas, ban gama mai kama da shi ba a cikin mutane. Su kun ga Allah na ikon sa yadda ya so. Zai yiwu Allah ya so ya ji wannan kalmomi daga bakin wannan ba tare da sanin meye source na wannan ba. Kuma fa ku kaddara cewa wannan ya tsaya a jiya, ko yau Allah ya so wani alkhairi gare ka, sai ka ga Allah ya aiko ma da wani mutum a cikin siffan masinjan ofis ɗinka. In ka saurare shi sai ka sha romo, in ka wulaƙanta shi ka yi rashi babba. Saboda haka jin wannan kalmomi sai suka kwarjanta, suka shajja'a, suka zaburar da Raja. Ya ji ashe ma a wajen tarayya da masu mulki za ka iya samun aljanna. Kuma ma in kana da damar tarayya da su don ka gaya masu abin da ya dace, to ƙin yin wannan ma zai iya zama laifi, domin ka bar wata dama da waninka ba zai iya yiwuwa ba ya samu wannan dama. Kai ne Allah ya kirawo ya baka wannan dama, to wajibinka ne ka yi iya ƙoƙari kaga ka kamanta gwargwadon hali. Sai dai in ka san raunin kanka, to wannan kuma wani abu ne daban. Kamar yadda za ka ga wasu daga cikin magabata an nemi jawo su kusan, sun ce ina, sun san kansu. To in ka san za ka zama gishiri cikin ruwa, kun san ba a ganin kalar shi, sai ya narke gaba ɗaya. Ka yi fana'i, in ji masu tasawuf. Ka ce ka narke, ka shige, kai ma yanzu ka zama ba ma za a gane akwai ka a cikin tafiyar al'amura ba, ba a jin tasirinka, ba ka da amo. To wannan kuma akwai matsala, domin ka zama ka shige, kai ma ko da ba za a yiwu ba a iya zarginka, amma ana ga da ka yi tasiri, to kila da ba haka ba. To anan ne da ma za mu dakata. Saboda haka muna fatan abin da muka yi Allah ya sa masa albarka, kure Allah ya yafe mana. Sannan kuma kamar yadda kuke jin darasin ana yi ne akan mu ɗauki darussan, ba wai kawai a sha tarihi ba kamar story, story, story. Wannan amfanunnukan su ne manyan dalilan karanta abin, wa illa fa kowa ma zai iya karantawa ya fahimce shi shi da kanshi, amma bayanan su ne muhimmai. Da fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.